Salamu alaikum, barka 'yan uwa da abokan arziki. Masu cewa za ta fashe, za ta fashe, ku kula saboda yanzu an zo gangara. Kar mutum ya zo ya yi asaran abin da ya yi shekara da shekaru yana tarawa, a kulle mar account ɗinsa gaba ɗaya, ya zo ya yi asaran kuɗin da ya samu da sauransu a wannan tafiya ta mining na Satoshi. Kun ga yanzu kowa na ta za ta fashe, za ta fashe. Wasu sun sa cewa ana launching na wannan coin ɗan kaɗan da za su sayar, su saida su tura kuɗi zuwa account ɗinsa. Ɗan uwa, ka kula. Kana wannan gaggawan ka ce wai za ka tura kuɗi zuwa account ɗinka. In dai account ɗinka kuɗi baya shiga sama da miliyan 1, kana turawa da kuɗi da ya kai naira miliyan 1, za a yi freezing na account ɗinka, gwamnatin Najeriya za ta kulle shi kirif. Ba za ka samu daman cire wannan kuɗin ba sai ka je banki ka yi bayani. To me ma za ka yi da maganan wai yanzu tsarin cashless ake, ba sai ka cire kuɗinka ka ce wai za ka yi abun nan na withdraw ko ka sayi wani abu da shi ba. Ka bar kuɗinka a exchanger. Eh, exchanger da ka yarda da shi, ga su Remitano in ka yarda da shi, ga sauran exchangeoji in ka yarda da su, ka bar kuɗinka a wurin. In za ka sayi abu, ka tura kuɗinka zuwa Binance, ɗan coin da za ka sayar. Ka tura wa mutum ba tare da ka tura kuɗi zuwa bankin ka ba, ka wa mutum transfer ya ji alert. Simple, ba tare da banki ta san nawa ka tura mar ko kuma nawa kuɗi ya shiga account ɗinka. Amma maganan cewa ka cire kuɗi don ka nuna eh kai kana da kuɗi a ga kuɗi a account ɗinka, wannan shirme ne. In ka yi haka za ka yi asaran duk abubuwan da ka tara. Gwara ka bar kuɗinka a cikin exchanger, ɗan abun da za ka sayar, in dai kuɗi bai fi 100,000, 200,000 ɗan kashewanka, ka tura shi zuwa account ɗinka shine kaɗan.